الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi da kawo wannan safiya ta 20 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya daidai da 6 ga watan 12 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na wannan gari na Dukku, anguwar Bana, domin ci gaba da karatu mu cikin littafin Rawdatul Anwar fi Siratin Nabi Mukhtar na Shehin Malami Safiyyur Rahman Al-Mubarakfuri, Allah ya ji shi da rahama. Yau darasin mu na 14 za mu tashi aljaru bid da'wa, wato bayyana da'awa, kamar yadda muka karanta a jiya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta da'awa, yana kira mutane zuwa ga addini, amma a ɗaiɗaiku, sannan suna aiwatar da abin da suke da shi na ibada wanda Allah subhanahu wataala ya saukar musu daga abin da suke karanta na Alƙur'ani da kuma sallah, suna yin shi a nesa da inda za a gansu saboda gudun fitina ta mushrikai a garin Makka. To wannan karatun shi kuma zai magana ne akan bayyana da'awar, fito da ita fili, wacce dole dole da jin haka kasan jarrabawa kuma wato za a samu jarrabawa da fitintinu da tsangwama ta fuskan ta ɓangaren kafirai, saboda abin da ba sa so ne ya fara ƙarfi, ya fara kuma tasiri. Mala ya ce, adda'watu fil aqrabi, kira a cikin dangi na kusa. Ya ce, wa ba'da an qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalatha sanawat fi sabili da'wati fardiyya, bayan Annabi ya gama shekaru 3 yana kira a ɗaiɗaikun mutane, ba wato bai game ba, wa wajada laha adhanan saghiya, ya samu kunnuwan da suka saurare shi a wannan da'awar suka karɓa, wa rijalan salihin, da wasu mazaje salihai suka karɓa, min samimi Quraish wa ghairiha, daga cikin Quraishawa da waɗanda ma ba Quraishawa ba, wata mahadat laha subul, da'awar wato hanyoyi suka ƙara shimfiɗuwa gare ta, wata hayya al-zuhuriha aljawu, sannan yanayi ya ba da dama ya shirya wa bayyanan da'awar. Anzalallahu ta'ala ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashirataka al-aqrabin. Sai Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayoyi, ya ce wa anzir, kuma kai gargaɗi suwa ashirataka al-aqrabin, danginka na kusa, waɗanda su ne asali danginka na jini, ka fara da kiransu zuwa ga addini, saboda duk sanda alheri ya zo to kai ka fi cancantan shi, sannan wanda ya fi kusa da kai, wanda abi man ta'ul. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da fara kiran ɗan uwan shi, sannan ya ce waqfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin, ka zama mai sassauta al'amari ga waɗanda suka bi ka daga mu'minai, ka zama mai tausaya musu, mai jin kansu, mai wato rarrashinsu da kwantar musu da hankali, saboda za a tsangwame su, to in suka zo gabanka su samu sauƙi. Fa'in asauka, idan su waɗanda ka za ka kira daga cikin dangin naka suka saba maka, fa qultu, ka ce inni bari'un mimma ta'malun, lallai ni na barranta daga abin da kuke aikatawa, ma'ana abin da kuke yi na shirka, na barranta, ba na tare da kai. Fa jama'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ashiratahu al-aqrabin, sai Annabi ya haɗa ɗan uwan shi nan na kusa, wa hum Banu Hashim, su ne Banu Hashim, wa ma'ahum nafarun min Bani Muttalib.
Tare da su akwai wasu 'yan jama'a daga cikin Banu Muttalib. Faqala ba'da alhamdi wa shahadati tauhid, bayan annabi ya yi hamdala, ya yi kalmar shahada, wato ya fara da wato huɗuba, sai ya ce: "Inna ra'ida la yakdhibu ahlahu." Lallai manzon mutane mai duba musu, mai lekan musu asiri, ba zai musu ƙarya ba. Arra'id shi ne wanda mutane wato za su tura shi ya bibiya, ya dubo musu, idan makiyaya ne, ya dubo musu inda ake da ruwa saboda su tafi ta wurin. To wannan baya taɓa yi wa mutane shi ƙarya. Ya ce: "Wallahi lau kadhabtum nasa jami'an ma kadhabtukum." Ya ce: "Wallahi da a ce zai yi a ce na yi wa mutane ƙarya dukkaninsu, to kukan ba zai yi wa muku ƙarya ba." To ballantana bai ma taɓa yin ƙaryan ba. Ya ce: "Walau gharartum nasa jami'an ma gharartukum." Da a ce zai yi in ruɗi mutane dukkaninsu, to kukan ba zan ruɗe ku ba. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, na rantse da Allah wanda babu, wato wanda babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi, inni la rasulullahi ilaikum khassatan wa ila nasi kafa. Lallai ni manzon Allah ne zuwa gare ku na musamman, ku dangina, sannan kuma ni manzo ne zuwa ga dukkanin mutane. Ma'ana ni manzo ne na duniya baki ɗaya, amma ku na musamman ne saboda kusanci na da ku. Kenan ku ya kamata ku fara karɓa saboda ku taimaka min in isa zuwa ga sauran mutane. Wallahi la tamutunna kama tanamun, ce wallahi za ku mutu kamar yadda kuke bacci, wa la tub'athunna kama tastayqizun, kuma wallahi za a tayar da ku bayan kun mutu kamar yadda kuke farkawa daga bacci idan kun kwanta. Wala tuhasabunna bima ta'malun, kuma wallahi sai an muku hisabi da abin da kuke aikatawa. Wala tujzawunna bil ihsani ihsanan wa bis su'i su'a, kuma wallahi sai an sakanta muku da kyakkyawa a abin da kuka yi mai kyau, haka nan za a sakanta muku da mummuna a abin da kuka yi mummuna. Wa inna aljannatu abadan aw an-naru abadan. Ku sani sakamakon kuma aljanna ce har abada ga wanda ya yi imani, ko kuma wuta har abada ga wanda ya ƙi imani. Annabi ya yi wannan hudubar takaitacciya mai cike da fasaha, duk saƙon da ake so ya isa a cikin waɗannan 'yan kalaman. Fatakallama alqawmu kalaman layyinan, sai mutane suka yi magana mai sauƙi, ba su kausasa harshe ba a kan shi. Waɗanda suka wato faɗi magana ba su faɗi magana mai kaushi ba a kan shi, duk da cewa a lokacin ba su karɓa ba. To amma ghaira ammihi Abi Lahab, sai dai babban shi Abu Lahab, fa innahu qala, shi cewa yayi: Khudhu ala yadihi, khudhu ala yadayhi qabla an tajtami'a alayhi al-arab. Su ku kama hannun shi, ma'ana ku tsaya ku ga cewa kun hana shi, kun taka mishi birki kafin Larabawa su taru a kanku. Idan Larabawa suka taru a kanku, fa in sallamtumuhu idan zalaltu, idan kuka miƙa musu ɗan uwanku suka halaka, kun kaskanta, za a ce ku da kanku kuka miƙa naku. Wa in mana'tumuhu qutiltum, idan kuka ce za ku tsaya ku yi yaƙi ku kare shi, nan kuma gaba ɗaya za a kashe ku a ƙarar da ku, domin ba za ku iya da dukkan ƙabilun Larabawa ba. Faƙala Abu Talib, sai Abu Talib ya ce: "Wallahi lanamna annahu ma baqina." Ce wallahi za mu kare shi matuƙar muna raye, za mu kare shi matuƙar muna raye. Wa qala aidan, kuma har wa yau ya ce mishi: "Imdi lima umirta bi, ci gaba da abin da aka umarce ka. Fa wallahi la azalu ahutuka wa amna'uka, wallahi ba zan gushe ba ina wato kiyaye ka, ina kare ka. Ghaira anna nafsi la tutawi'uni ala firaqi dini Abdul Muttalib, sai dai za ka yi haƙuri dan raina baya iya nutsuwa a ce na bar addinin Abdul Muttalib. Kenan zan kare ka a matsayinka na ɗana, amma ba wai na shiga addininka ba ne. Saboda haka Yadda kowa in ya zo da abin da zai yi yake yi, to kai ma kana da ‘yanci ka yi naka, ka yi abin da aka sa ka, kuma babu wanda ya isa. Matuƙar ina raye zan kare ka, amma ba zan iya barin addinin babana ba, Abdulmuttalib. So kenan Abu Talib ya so Annabi ne so irin na wato so irin na dangantaka, irin son da uba ke yi wa ɗa, ɗa ke yi wa uba, ba wai so irin na addini ba. Saboda haka ba wai ya so shi ba ne a matsayin shi na Muhammadu Rasulullah, ya so shi ne a matsayin shi na Muhammad Ibnu Abdullahi, wato ya so shi ne a matsayin shi na Muhammad ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan uwan Abu Talib. Wato ya so shi ne saboda ɗan ɗan uwan shi. Irin wannan son ana iya samun shi tsakanin kowane irin mutum da wani irin mutum, ma'ana musulmi da wanda ba musulmi ba. Mutum in dai aka ce akwai dangantaka, to mutum zai ji yana son ɗan uwan shi, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba zai so ɗan uwan shi ko da musulmi ne. Musulmi shi ma zai so ɗan uwan shi ko da ba musulmi ba ne. To irin wannan soyayyar tana amfanan mai yin ta a duniya, amma ba za ta amfane shi ba a lahira. Saboda haka Abu Talib irin wannan son yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan soyayyar da yake yi wa Annabi bai hana shi shiga wuta ba. Kawai saukin da ya samu shine mai mafi ƙarancin 'yan wuta a cikin azaba. Amma a duk da haka shi a zaton shi babu wanda ya kai shi azaba a cikin 'yan wuta, saboda takalmin wuta aka yi mishi kuma har ƙwaƙwalwar kanshi na tafasa. Malam ya ce ala Safa, ala jabal Safa, kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yayin da ya hau kan dutsen Safa. Ya ce wa fi ghuduni zalika, a wannan tsakanin ne nazala aidan qawluhu ta'ala, wannan ayar ta cikin Suratul Hijr ta sauka. Allah ya ce: "Fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin." Ka bayyana abin da aka umarce ka, ka kauda kai ga barin mushrikai. Fasa'ida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fasa'ada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin ala Safa. Sai Annabi ya hau dutsen Safa wata rana, fa'ala a'laha hajaran, ya taka dutsen da ya fi kowane dutse sama akan dutsen Safa. Thumma hatafa, sannan ya daga murya ya kira, ya sabahahu, wato kalma ce ta gargaɗi da tsauratarwa, kamar ana yana cewa wato ma'ana wannan wayewan, wato kamar in za a ce safiyar ku tana da hatsari ko yammacin ku na da hatsari. Duk wanda ya ji haka a lokacin da ya ji zai fito, kowane irin hali yake ciki. Idan mutum ya ji irin wannan kalmar, to dole ya fito. In bai fito ma zai turo wakili ya zo ya ji me ake yi. Mala ya ce wa kanat kalimata inzari tukhbiru an hujumi jayshin aw waqa'i amrin azim. Wato kalma ce da take gargaɗi, ta gargaɗi, wacce take ba da labarin cewa abokan gaba fa sun iso muku ko kuma wani al'amari mai girma ya faru. Thumma ja'ala yunadi butuna Quraish, sannan Annabi ya dinga kiran kabilar Qurayshawa, kabilun Qurayshawa ɗaya bayan ɗaya, wa yad'uhum qaba'ila qaba'il, yana ta kiran su kabila kabila, ya bani Fihr, ya bani Adi, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani Abdi Manaf, ya bani Abdul Muttalib, dukkan su yana ta kiransu da sunayensu. Falamma sami'u, yayin da suka ji, qalu, suka ce: "Man hadha alladhi yahtifu?" Waye wannan da yake kira? Qalu: Muhammad, suka ce Muhammadu ne. Fa asra'a an-nasu ilayhi, sai mutane suka yi maza maza suka tafi wurin shi, hatta inna ar-rajula idza lam yastati an yakhruja ilayhi arsala rasulan liyanzura ma huwa. Har aka kai ga mutum in ba zai iya fitowa ba ma sai ya tura wani ɗan saƙo, wato ɗan gani gani da ido, ya je ya gane mishi me yake faruwa. Falamma ijtama'u, yayin da suka taru gaba ɗaya, ƙala, ya ce: Ara'aytukum, ku bani labari, law akhbartukum anna khaylan bil wadi bi safhi hadha al jabal turidu an tadhira alaykum akuntum musaddiqiyya? Ku bani labari, da zan ba ku labarin cewa ga wata runduna nan a wannan kwarin tana nan, wato ta haye ta haura kan wancan dutsen, tana nufin ta kawo muku hari, za ku gaskata ni? Qalu na'am, suka ce ƙwarai za mu yarda. Ma jarrabna alayka kadiban, ba mu taɓa gwada ka muka samu kana ƙarya ba, ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba. Ma jarrabna alayka illa sidqan, ba mu taɓa sanin ka da wani abu ba sai gaskiya. Qala, sai ya ce, fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, lallai ni mai gargaɗi ne gare ku wanda wato ya ga zai ga wato wanda ya zo kafin wata azaba mai tsanani da za ta zo. Amma wanda ya karɓi gargaɗi na kenan ya samu kariya daga wannan azabar da za ta zo. Innama mathali wa mithli wa mithlukum kamathali rajulin ra'a al-aduwa fantalaqa yarba'u ahlahu, ay yattali'u wa yanzuru lahum man kana yartafi'u li'alla yadhamahum al-adu, fa khashiya an yasbiquhu faja'ala yunadi ya sabaha. Yace misali na da ku kamar misalin wani mutum ne wanda ya ga abokan gaba, sai ya tafi yana neman, yana bibiyan mutanen shi, yana wato bibiyan su, yana dudduba su saboda ya gano, ya tada su saboda kada abokan gaba su zo su far musu. Sannan saurin da yake yana ganin ma kafin ya isa abokan gaban su riga shi, saboda haka sai ya tsaya sai ya yi ihu saboda sautin shi zai fi shi sauri. Ya ce wannan shine misali na. Thumma da'ahum ila shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan ya kira su zuwa ga kalmar shahada. Wa bayyana lahum anna hadhihi al-kalima hiya milaqud dunya wa najatul akhirah. Yace ya bayyana musu wannan kalmar cewa ita ce wato abin da mutum zai mallaka a duniya, ko kuma abin da mutum in ya mallake shi ya samu duniya gaba ɗaya, sannan kuma shine tsira a lahira. Thumma hadharahum wa anzarahum azab Allah. Sannan ya tsauratar da su, ya gargade su game da azabar Allah. Ya ce in baqaw ala shirki, matuƙar sun ci gaba da shirkarsu, to abin da zai same su azaba ce. Walam yu'minu bima jaa bihi min indillah. Idan har suka ci gaba da shirka ba su yi imani da abin da ya zo da shi ba daga Allah. Wa annahu ma'a kaunihi rasulan la yunqidhuhum min al'azab. Ya ba su labarin cewa duk da kasancewar shi manzo, to fa ba zai iya tseratar da su ba daga azaba idan sun mutu suna shirka. Wala yughnihim min Allah shay'a, ba zai wadatar da su da komai ba a gaban Allah. Wa amma hadha al-inzar wa khassa, ya game wannan kiran, wato ya kira gamammiya, sannan ya dinga keɓance wasu kuma na musamman da sunansu yana ƙara nanatawa. Faƙala, ya ce, ya ma'shara Quraishi, ishtaru anfusakum min Allah. Ya ku taron Qurayshawa, ku fanshi kanku a wurin Allah. Anqidhu anfusakum, ku ceci kanku, minan nari, daga wuta. Fa inni la amliku lakum darran wala naf'a, domin lallai ni bana mallakan muku cutarwa ko amfani. Wala ughni ankum min Allah shay'a, bana iya wadatar da ku da komai a gaban Allah. Ya bani Ka'ab ibn Lu'ay, anqidhu anfusakum minan nar. Ya ku ƴaƴan Ka'ab ibn Lu'ay, ku ceci kanku daga azabar wuta. Fa inni la amliku lakum darran wala naf'a, lallai ni bana mallakan muku wato cutarwa ko amfani. Ya bani Murra ibn Ka'ab, anqidhu anfusakum minan nar. Ya ku ƴaƴan Murra dan Ka'ab, ku ceci kanku daga wuta. Ya ma'shara bani Qusay, ya ku taron ƴaƴan Qusay, anqidhu anfusakum minan nar, ku ceci kanku daga wuta. Fa inni la amliku lakum darran wala naf'a, lallai ni bana mallakan muku cutarwa ko amfani. Ya bani Abdi Shams, anqidhu anfusakum minan nar. Kuma ƴaƴan Abu Shams, Ku ceci kanku daga wuta. Ma'anan amma wa khassa kenan. Bayan ya yi kira kowa da kowa, sannan ya dinga kiran waɗannan na musamman saboda kusancin shi da su, domin kowa ya gane cewa dangantaka ba ta amfani idan har babu imani. Saboda haka yake ce musu dangantakar da ke tsakanin shi da su ya san da ita kuma tana da muhimmanci, amma fa ba za ta iya amfanar su ba idan ba su yi imani ba. Ya bani Abdi Manaf, anqidhu anfusakum minan nar, fa inni la amliku lakum darran wala naf'a. Ya bani Hashim, anqidhu anfusakum minan nar. Ya bani Abdul Muttalib, anqidhu anfusakum minan nar, fa inni la amliku lakum darran wala naf'a wala ughni ankum min Allahi shay'a. Saluni min mali ma shi'tum, ku roƙe ni abin da nake da shi na dukiya, duk abin da kuke so. Wala amliku lakum min Allahi shay'a, amma ba na iya mallakan muku komai a wurin Allah. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya Abbas ibn Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a. Ya kira babban shi da sunan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riski guda huɗu, musulunci ya riski guda huɗu daga cikin babbanin shi, guda biyu sun musulunta, guda biyu sun mutu kafirai. Da Abbas da Hamza su ne suka musulunta, sannan sai Abu Talib da Abu Lahab, su kuma su ne ba su musulunta. Saboda haka ya kira Abbas ya ce, la ughni anka min Allahi shay'a. Ya Safiya binta Abdul Muttalib, ya wato Safiya yar Abdul Muttalib, gwaggon shi, ammatu Rasulillah, annabi ya kira ta da matsayinta, la ughni anki min Allahi shay'a, ke ma kuma zan iya wadatar da ke da komai ba a wurin Allah, ma'ana idan baki imani ba. Ya Fatimata binta Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, salini mimma shi'ti, anqidhi nafsaki minan nar, la ughni anki min Allahi shay'a. Ya Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki ceci kanki daga wuta, ba zan iya wadatar da ke da komai ba a wurin Allah. Kenan annabi ya gama bayani, ya gama kiran duk wasu waɗanda in gata zai musu amfani, to waɗannan su ne waɗanda za su amfana da gata na farko kafin kowa. To amma su ma annabi ya ce su ma ba zai iya wadatar da su da komai ba a gaban Allah. To kenan kowa ya shafa wa kanshi ruwa, imani kawai shi ne matsira. Ya ce, ghaira anna lakum rahiman sa'abulluha bi bilaliha, sai dai kuna nan da zumuntan da ke tsakanina da ku tana nan, kuma zan jiƙa ta jiƙawa, mana zan sadar da ita, ai sa'asiluha hasba haqqiha, zan sadar da zumuntan nan yadda ya kamata. Lamma atamma hadha al-inzar infadda an-nasu wa tafarraqu, yayin da ya gama wannan gargaɗin sai mutane suka watse. Wala yuzkaru anhum annahum abdaw ayya mu'aradatin, ba a ambaton cewa an ji ko wani abu na kiyayya da ƙiya ya bijiro ta ɓangaren su, au ta'yidin ko kuma karfafawa lima sami'u, su dai ba abin da za a ce, ba za a ce sun ki ba, ba za a ce sun karɓa. Siwa ma warada an Abi Lahab annahu wajaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bisu, sai dai abin da ya zo daga Abu Lahab, wanda shi ya fuskanci annabi kai tsaye da mummunan magana. Faƙala tabban laka sa'irar yau, ce daga yanzu har yinin nan ya ƙare halaka ta tabbata a gare ka. Haka ya ce wa annabi, alihada jama'atana, yanzu akan wannan dukka ka tara mu. Fa nazalat tabbat yada abi lahab wa tabb, sai Allah ya saukar da wannan. Wato ana taba annabi to ba shi yake mai da martani ba, Allah ke mai da martani. Sai Allah ya saukar da aya a lokacin. Allah ya ce wato hannaye biyu na Abu Lahabi sun halaka, shi ma ya halaka. Ma'ana kenan an ambaci sashen shi ne, amma ana nufin dukkanin shi ya halaka, har zuwa ƙarshen surar wacce take tabbatar da halakan shi da halakan matar shi, wanda sun yi tarayya a cikin adawa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba za mu dora, da ke karatu duka suna da alaƙa da juna. Abinda muka yi daidai a ciki Allah ya ba mu lada.
Shi ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi na kurakurai, Allah ya gafarta mana kurakuran mu, ya ba mu ikon fahimta su kuma ya ba mu ikon gyara su.